Tashar Mi Ke Labari ne muku barka da warhaka. An tilastawa makarantu rage kuɗin makaranta a ƙasar Nijar. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Nijar, wato Janar Abdurrahman Tchiani, ya rattaba hannu kan ƙudurin doka da ke tilastawa makarantu masu zaman kansu tun daga na renon yara har zuwa jami'a rage kashi 20 na kuɗaɗen karatu da suke karɓa a shekara. Ƙudurin shugaban ƙasa zai fara aiki ne a farkon zangon karatu mai zuwa, wanda zai fara a watan Oktoba wannan shekara. Sai dai kamar yadda ƙudurin ya nuna, matakin ba zai shafi makarantun da ke karɓan abin da bai kai jika 50 na sefa ba. Gwamnati ta buƙaci waɗanda suka mallaki makarantu masu zaman kansu da su tabbatar da cewa sun mutunta wannan mataki, tare da gargaɗin cewa ƙin mutunta matakin zai kai ga rufe makaranta nan take. Kafin wannan matakin dai, babu wata doka da ke ƙayyade adadin kuɗaɗen da ya kamata makarantu masu zaman kansu su karɓa daga ɗalibai a cikin ƙasar. Mi Ke Labari, Shamsiya Abubakar, birnin Bruxelles, Jamhuriyar Belgique. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.